Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce zai koma mahaifarsa ta Daura da ke jihar Katsina idan har ya miƙa ragamar mulkin ƙasar nan ga sabuwar gwamnati mai zuwa a ranar 29 ga watan Mayu. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Femi Adesina ya fitar ta, Buhari ya ce ya shaida haka ne a ranar Laraba sa'ilin da ya karɓi bakuncin jakadiyar Birtaniya a Najeriya mai barin gado, Catriona Wendy Laing. Buhari ya yaba wa ƙasar Birtaniya akan tallafawa Najeriya a ɓangarori da dama da take yi, musamman ma a wajen sake gina yankin arewa maso gabashin ƙasar nan da ayyukan 'yan tada ƙayar baya ya ɗaiɗaita. Ya ce Birtaniya ta kasance gida ga 'yan Najeriya da dama, inda ya danganta ƙasashen biyu, inda ya ce dangantakar ƙasashen biyu za ta ci gaba da wanzuwa. Tun da fari dan jakadiyar Birtaniya ta ce bata ji daɗin ganin cewa za ta bar Najeriya ba, musamman ma ganin cewa ta ga abubuwa da dama a ƙasar nan, kama daga al'adu da raye-raye da kuma waƙoƙin ƙasar nan masu daɗi. Ta ce ta ji daɗin kasancewarta a Najeriya, inda ta ziyarci jihohi sama da 20. Ta kuma bayyana cewa ta shaida wanda zai gaje ta da shi ma ya zo, shi ma idan ya zo ya riƙa yin irin abubuwan da ta yi. Ta kuma yaba shugaba Buhari akan samun nasarar kammala wa'adin mulkinsa na shekaru 8, inda ta ce ya yi ƙoƙari matuƙa wajen tafiya da al'ummar ƙasar nan gaba ɗaya. To a nan kuma, gwamnatin tarayya ta yi iƙirarin cewa zaɓen shekarar 2023 da ya gudana shine mafi ƙarancin tashin hankali da aka taɓa gani a tarihin ƙasar nan. Ministan yaɗa labarai da al'adu Alhaji Lai Muhammad shi ne ya yi wannan jawabi a birnin Washington DC na Amurka, inda ya ce zaɓen na bana shine wanda aka taɓa gani ba tare da tsananin tashe-tashen hankula ba a tarihin Najeriya, da a bisa al'ada ake ganin kashe-kashen rayuka da kone-konen dukiya a duk lokacin da aka gudanar da zaɓe. Ministan, wanda ke halartar wani taro akan sha'anin tafiyar da mulki da nufin kawo ƙarshen rikice-rikice a ƙasashe ta hanyar naɗa wato ta hanyar haɗa hannu da tawagar 'yan jaridun ƙasa da ƙasa da kuma cibiyoyin ilimi da koya dabarun siyasa suka shirya a birnin New York. A wata keɓantacciyar tattaunawa tsakanin Lai Muhammad da jami'an cibiyar Hudson Institute da Atlantic Council da kuma Wilson Institute, ministan yaɗa labarai na Najeriya ya ce duk da cewa an samu rahoton mutuwar mutane 13 zuwa 28 a yayin zaɓen na shekarar 2023, adadin ya zama mafi karanci da aka taɓa gani a ƙasar nan tun daga shekarar 1964 da 1965 da aka faro zaɓe, lokacin da mutane da fiye da 200 suka mutu. A cewar ministan yaɗa labarai na Najeriya, ko a zaɓen shekarar 1993 sai da mutane 100 suka rasa rayukansu, a yayin da 1999 wasu 80 suka mutu, kana mutum fiye da 100 suka yi zaɓen a shekarar, wato suka yi zaɓen a shekarar 2003 kuma wasu 200 suka mutu. Ministan ya ci gaba da cewa alƙaliman da hukumomin tsaron Najeriya ke adane da su sun nuna yadda mutane 800 suka mutu a yayin zaɓen shekarar 2011 da wasu 100 da suka mutu a shekarar 2015, kana mutum 150 suka mutu a yayin shekarar 2019. Ƙungiyar 'yan kabilar Ibo ta Ohanaeze Ndigbo ta miƙa wa zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sharuɗa guda huɗu idan har yana buƙatar goyon bayan 'yan kabilar ta Ibo. Babban sakatare a ƙungiyar na ƙasa, Okechukwu Isiguzoro, ya ce daga cikin sharuɗan da suka gindaya wa Tinubun akwai buƙatar da sako Nnamdi Kanu, shugaban ƙungiyar da ke rajin kafa 'yantacciyar ƙasar Biafra ta IPOB. Isiguzoro ya ce sako Kanu daga gidan yari zai taimaka sosai wajen wanzar da zaman lafiya a yankin kudu maso gabas. Haka zalika, ƙungiyar ta kuma ce ya kamata Tinubu ya tabbatar da cewa an samar da shugaban majalisar dattijan ƙasar nan daga yankin kudu maso gabas. A cewar Ohanaeze, ya kamata sabon zababben shugaban ƙasar da zarar ya karɓi ragaman mulki ya tabbatar da cewa an samar da jihohi aƙalla guda shida daga yankin kudu maso gabashin Najeriya. Matsala guda ɗaya tilo da Tinubu yake da ita ita ce yawan shekaru, amma mutanen da suka hana Buhari cika alkawuran da ya ɗauka ga 'yan Najeriya su ne suke bibiyar sabon zababben shugaban a halin yanzu, don haka za su iya Zame masa babban ƙalubale, a cewar Isiguzoro. Ya ƙara da cewa kamata ya yi Tinubu ya cika wa kudu maso gabas sharuɗan da suka gindaya masa idan har yana son 'yan ƙabilar Ibo su mara masa baya. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen shekarar 2023, Peter Obi, ya mayar da martani akan wata murya da ke yawo a shafukan sada zumunta. Ana zargin cewa muryar na wata tattaunawa ce da ya yi ta wayar tarho a tsakanin shi Peter Obi da shugaban cocin Living Faith, Bishop Oyedepo. Hakan na zuwa ne bayan kimanin kwanaki 5 da ɓullar muryar. A wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Twitter a ranar Laraba, Obi ya ce cece kucen da ake yi a kan muryar wata maƙarƙashiya ce da jam'iyya mai mulkin Najeriya ke yi domin tursasa masa ya bar ƙasar nan. Peter Obi dai ya nisanta kansa da muryar da ake ta yadawa a shafukan sada zumunta da kuma jaridun ƙasar nan. Muryar dai ta haifar da zazzafar muhawara saboda irin kalaman da ɗan takarar shugaban ƙasar ya yi a cikin wayar, waɗanda ake ganin ba su dace da shi ba. A cikin muryar da aka naɗa ta wayar tarhon, wacce BBC bata tantance sahihancinta ba, an ji Obi yana cewa, "Daddy, ina son ka yi wa mutanenka na kudu maso yamma da jihar Kwara magana, Kiristoci na kudu maso yamma da Kwara." Ya ƙara da cewa wannan yaƙi ne na addini, inda shi kuma Bishop Oyedepo ya amsa da cewa, "Na yarda da hakan, na yarda da hakan, na kuma yarda da hakan." To nan kuma Khalifan Tijjaniya Muhammadu Sanusi na biyu ya yi gargaɗin cewa Najeriya ta fi fama da rarrabuwar kanu saboda ƙabilanci da bambancin addini tun bayan yaƙin Biafra fiye da shekaru 50 da suka shuɗe. Da yake jawabi a wani taro a Lagos, Muhammadu Sanusi, wanda ya ce, "Ba na tunanin Najeriya ta taɓa kasancewa a mawuyacin yanayi kamar yanzu tun bayan yaƙin basasa. Muna da ƙalubale game da aikin gina ƙasar nan." Ya ce Najeriya tana fama da bambance-bambancen addini da na ƙabilanci. Muna da tattalin arzikin da ke fuskantar taɓarɓarewa, kuma abin takaici da al'umma muna fama da ƙarancin shugabanci na gari. Kalaman tsohon gwamnan na babban bankin ƙasar nan na zuwa ne a yayin da shugaba Muhammadu Buhari ke shirye-shiryen mika mulki ga Bola Tinubu. Tinubu ne ya yi nasara a kan manyan abokan takararsa Atiku Abubakar da Peter Obi a zaɓen shugaban ƙasa mai zafi da aka yi a watan Fabrairu. Atiku da Obi sun yi fatali da sakamakon zaɓen kuma tuni suka garzaya kotu domin bin kadin lamarin. To nan kuma zababbun 'yan majalisar wakilai na jam'iyyun adawa a Najeriya suna da yawan da za su iya ƙwace shugabancin majalisa ta 10 da za a buɗe a cikin watan Yuni, a cewar wani ɗan majalisar wakilai na jam'iyyar NNPP. Wannan matsayi ya fito fili ne bayan wani taro da zababbun 'yan majalisar wakilan waɗanda suka fito daga jam'iyyun adawa suka yi a daren ranar Talata. Matukar hakan ta tabbata, matakin zai kasance karan farko tun bayan dawowar Najeriya kan turbar demokradiyya a shekarar 1999 da 'yan adawa suka shugabanci wata majalisar tarayya a ƙasar nan. Haɗakar jam'iyyun adawa na PDP da Labour Party da NNPP da APGA da ADC da SDP da kuma YPP suna da adadin kujeru 164 a zauren majalisar wakilai bayan zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairu, a yayin da jam'iyya mai mulki ta APC ke da adadin kujeru guda 162. Masu sharhi na cewa matuƙar 'yan adawar suka haɗa ƙarfi da ƙarfi, suna da yawan da za su iya shugabantar majalisa ta 10 a akalla kafin a ƙarasa zaɓen cikin gibi. Akwai dai raguwar kujeru 33 da za a kammala zabensu a ranar Asabar 15 ga watan nan na Afrilu. Gwamnatin Kaduna ta amince ta mayar da malaman makarantun firamare fiye da 1,000 da ta sallama a watan Yunin shekarar 2022 bayan yi musu wata jaraba tabbatar da kwarewarsu. Kakakin ma'aikatar ilimi ta jihar, Hajiya Hawa Muhammad, ce ta bayyana hakan a cikin sanarwar da aka fitar a ranar Laraba. Hajiya Hauwa ta ce malamai 1,262 ne aka yi wa jarabawar gwajin cancantar, a yayin da guda 22 a cikinsu aka tsame su daga jadawalin albashin gwamnati. Kamfanin dillancin labarai na NAN ya ruwaito cewa a watan Yunin shekarar 2022 ne ma'aikatar ilimi ta kori malaman firamare guda 2,357 saboda gaza tsallake jarabawar. Ita ma jaridar Punch ta ruwaito ma'aikatar ta yi bayanin cewa An sallami malamai 2,192 saboda ƙin rubuta jarabawar, a inda malamai 165 kuma aka kore su saboda rashin taɓuka abin a zo a gani. Wasu daga cikin malaman da matakin ya shafa sun yi korafin cewa sun rubuta jarabawar kuma sun ci, kuma duk da haka aka kore su, a yayin da wasu kuma suka yi kirarin cewa ba su da lafiya a lokacin da aka yi jarabawar kuma sun gabatar da takardar shaida. Su kuwa wasu malaman cewa suka yi an yi garkuwa da su ne a lokacin, a yayin da wasu suka ce a lokacin an dakatar da su ne saboda aikin tantance takardunsu. To daga Kaduna sai jihar Plateau, inda 'yan bindiga suka yi garkuwa da wani basarake mai daraja ta ɗaya a jihar ta Plateau. Basaraken, wanda 'yan bindiga suka ɗauka a fadarsa, mai suna Sunday Dajab, ya kasance hakimin al'ummar Miship da ke karamar hukumar Pankshin ta jihar. Wani ganau ya ce 'yan bindigar sun isa fadar sarkin ne da ke kusa da hanyar Mangu zuwa Shandam da misalin ƙarfe 11 na daren ranar Laraba, inda suka kutsa kai cikin fadar tare da yin awon gaba da shi. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar ta Plateau, DSP Alfred Alabo, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce suna ci gaba da bibiyar sawun 'yan bindigar domin kama su da kuma kuɓutar da basaraken. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi wa wasu manyan jami'an ta ƙarin girma tare da yin bankwana da mataimakin kwamishinan 'yan sanda Adamu Muhammad, wanda ya shafe shekaru 35 yana aiki. Kwamishinan 'yan sandan jihar Mamman Dauda ya buƙaci sabbin jami'an da aka ƙara wa girman da su nuna ƙwarewa a sa'ilin da suke gudanar da ayyukansu, sannan ya buƙace su da su ba da gudunmawa su domin gina ƙasa. Jami'an da aka ƙara wa girma sun kasance daga masu mukamin ACP zuwa DCP da kuma CSP zuwa ACP, a yayin da wasu aka ƙara musu girma daga SP zuwa CSP da kuma daga ASP zuwa DSP.
So a yau wayannan officers mun yi decorating nasu, mun sa musu ko kuma makala musu sabbin ranks nasu da su Allah ya ba su. Mai girma Inspector General na 'yan sanda da Police Service Commission so ga sun dace ɗaukaka su a ƙara musu girma, suka kuma yi hakan. Shine yau mu ma muka makala musu sabbin ranks da Allah ya ba su. Su wayannan da suka samu promotion su sani abu ne daga wajen Ubangiji Allah, kuma su ɗauka a haka ya ƙaddara lokaci ya yi da za a yi promoting nasu. Abin da yake a ƙasa shine su koma gida su yi shirin aiki ma ƙasa Najeriya, ita da ta ɗauke su aikin ɗan sanda, take biyan su kuma ta ba su wannan muƙamin domin su yi ma ƙasa aiki. Su jajirce, su yi aiki tsakaninsu da Allah, su yi gaskiya, su yi aminci, su fitar da son rai da kwaɗayin zuci, a yi ma ƙasa aiki. Muna Allah godiya da wannan promotion da ya ba su, kuma muna roƙo Allah ba su rai da lafiya da ƙarfin jikin da za su mori wannan rank. Ƙarshe, Ubangiji Allah ya sa su ci more wannan rank ɗin da suka samu. Allah ya mana jagora.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Muna Allah subhanahu wa ta'ala godiya da shi kuma mai girma Inspector General of Police tare da Service Commission da wannan cancanta na ƙarin girma da aka yi mana. Muna ƙara godiya, kuma wannan ɗori ne aka yi mana na jajircewa bisa ƙoƙarin da za mu daɗan da riɓanyawa akan wanda muke a kai.
Yanzu kuma sai batun kiwon lafiya, inda masanan kimiyya suka yi amanar cewa sun gano wata sabuwar hanya ta bayar da magani domin kare zubar jini bayan haihuwa, wanda aka yi kiyasin cewa yana kashe mata 70,000 a duk shekara a faɗin duniyar nan. Maganin mai suna tranexamic acid ana amfani da shi ne wajen shawo kan zubar jini bayan haihuwa. Kafar yaɗa labarai ta ruwaito cewa yawanci ana bayar da maganin ne ta hanyar allura a jijiya, kuma bayan gwajin maganin a ƙasashen Pakistan da Zambia, masu bincike sun gano cewa maganin na aiki sosai idan har aka yi wa mace allurarsa. Masana kimiyyar sun ce abin da suka gano din zai yi matuƙar tasiri, musamman ma a wuraren da ake da ƙarancin asibitoci. Nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu Za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa Babban Bankin Duniya ya baiwa Najeriya tallafin dala miliyan 800. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. In cikin ɗari na al'ummar da ke fama da matsanancin talauci. Najeriya ta kasance ƙasa mafi tattalin arziki a nahiyar Afirka, ta ware naira tiriliyan 3 da yanzu kuma shirin namu zai dora, inda hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasar nan NAFDAC ta rufe shaguna biyu da ke ɗauke da magunguna marasa rijista da ka iya baiwa ƙwaƙwalwa damuwa da darajarsa ta kai har naira miliyan 15 a farashin kasuwa. Rahoton Rediyo Najeriya, wato da gidan Rediyo Najeriya ya fitar, ya bayyana cewa a wani samame da aka gudanar a ɗaya daga cikin wuraren da ke tashar mota ta Zuba a babban birnin tarayyar ƙasar nan, hukumar NAFDAC ta gano wani shago cike da magunguna marasa inganci da rijista. Mataimakin darakta mai kula da bincike da tabbatar da doka na NAFDAC, Mr. Tamanuwa Andrew Baba, ya ce galibin magungunan ko dai kwanakin ingancinsu ya ƙare ko kuma ba a yi musu rijista ba ko kuma suna da babbar illa. Ya ce magunguna masu suna Hajiya Aisha ko Hajiya Salama da aka gano ana fasa kwabrinsu daga ƙasar Ghana na ɗauke da wani sinadari mai suna pyridine da ke haddasa cutar daji da sauran cututtuka. A wani sumame na biyu kuma a kasuwar Utako da ke Abuja, inda aka kama magungunan aphrodisiac, Mr. Andrew Baba ya ce irin waɗannan ƙwayoyi sun yi sanadiyar mutuwar mazaje da dama. Sannan ya buƙaci maza su nemi magunguna masu inganci daga ingantattun cibiyoyin kiwon lafiya domin magance matsalolin da suka shafi jima'i. Yaron shagon da aka cafke a Utako, Isa Sani, ya ce sukan siyo magungunan ne daga Lagos da Kano da sauran sassan ƙasar nan. Najeriya ta samu tallafin dala miliyan 800 daga Bankin Duniya domin bunƙasa shirinta na zamantakewar al'ummar ƙasar nan gabanin cire tallafin man fetur a watan Yunin shekarar da muke ciki, a daidai lokacin da tattalin arzikin ƙasar nan ke tafiyar hawainiya. Gwamnati ta ce za a raba kayan tallafin ne ta hanyar yin amfani da na'urar aika kuɗi ga 'yan Najeriya kusan miliyan 50 ko gidaje miliyan 10, inda ta ce waɗannan mutane suna cikin mafi raunin rukunin al'umma. Ta ce hakan na da nufin rage tasirin cire tallafin man fetur a kan al'umma. Bankin Duniya ya damu cewa ƙaruwar tattalin arzikin Najeriya da kaso 2.8 cikin 100 bai wadatar ba wajen rage sama da kaso 40 cikin 100 na al'ummar da ke fama da matsanancin talauci. Najeriya ta kasance ƙasa mafi tattalin arziki a nahiyar Afirka, ta ware naira tiriliyan 3.36 a bana domin kashewa akan tallafin man fetur har zuwa tsakiyar shekarar 2023, sa'ilin da za ta daina biya. Najeriya dai ita ce ƙasa mafi yawan arzikin ɗanyen mai a Afirka, amma tana shigo da man fetur daga ƙasashen waje saboda rashin aiki da matatun ke yi. Daga fannin labaran ƙetare kuma, gwamnatin Chadi ta ce ta yi afuwa tare da sakin 'yan tawaye 380 da suke zaman ɗaurin rai da rai a gidan yari saboda mutuwar tsohon shugaban ƙasar Idris Deby. An kashe tsohon shugaban ƙasar shekaru 2 da suka gabata a filin daga a ƙoƙarin yaƙar 'yan bindiga da ake kira da Front for Change and Concord. A watan Maris ne dai aka yanke wa 'yan tawayen sama da su 400 hukuncin saboda aikata laifukan ta'addanci da ɗaukar yara aikin soja da kuma cin zarafin shugaban ƙasa. Ɗan tsohon shugaban ƙasar Muhammad Idris Deby ya yi wa akasarinsu afuwa. Muhammad Deby ya karɓi ragamar mulkin ƙasar ne bayan mutuwar mahaifinsa, sai dai afuwar bata shafi jagoran 'yan tawaye Muhammad Mahadi Ali ba, wanda ake nema ruwa a jallo. Jami'ai a ƙasar Brazil sun ce wani mahari ya kashe akalla yara huɗu a makarantar renon yara da ke birnin Blumenau a kudancin ƙasar. Ƙarin wasu yara huɗu kuma sun ji rauni sakamakon harin da mutumin mai shekaru 25 ya kai da ƙarfe 9 agogon ƙasar. Likitoci sun ce dukkanin waɗanda suka ji raunin 'yan ƙasa da shekaru 3 ne. 'Yan sanda sun shaida wa kafafen yada labarai cewa maharin ya miƙa kansa kuma tuni aka tsare shi.
Jami'an kashe gobara sun ce kusan ƙananan yara 40 ne ke cikin makarantar a lokacin harin. Sun ƙara da cewa maharin ya haura katanga domin samun shiga makarantar, inda kuma ya afkawa yaran. Iyaye dai sun garzaya zuwa makarantar bayan da suka samu labarin abin da ya faru. Hukumomi kuma sun dakatar da azuzuwa a Blumenau har zuwa ranar Alhamis. Gwamnan jihar Santa Catarina, inda birnin Blumenau yake, ta ayyana makokin kwanaki 3 domin jimamin mutuwar ƙananan yaran. Daga fagen wasanni kuma, Frank Lampard ya zama kociyan Chelsea na riƙon ƙwarya zuwa ƙarshen shekarar ko kuma zuwa ƙarshen kakar bana bayan shekaru 2 da ta kore shi. Tsohon ɗan wasan Chelsea ya horar da ƙungiyar a tsakanin watan Yulin shekarar 2019 zuwa Janairun shekarar 2021, wanda Thomas Tuchel ya maye gurbinsa. A ranar Lahadi Chelsea ta raba gari da Graham Potter, wanda ya maye gurbin Tuchel a Stamford Bridge. Chelsea tana da mataki na 11 a teburin Premier League bayan da ta tashi kunnen doki kowa na nema tsakaninta da Liverpool a kwanton wasan ranar Talata a Stamford Bridge ɗin. Bruno Saltor shi ne ya ja ragamar Chelsea a karawar. Lampard mai shekaru 44 ya kalli wasan na hamayya a ranar a Stamford Bridge. Chelsea, wacce ta kashe sama da Euro miliyan 550 wajen siyo sabbin 'yan wasa, tana da tazarar maki 11 a tsakaninta da ta hudun farko a gasar ta Premier. Argentina ta koma ta ɗaya a kan jadawalin ƙasashe da ke kan gaba a taka leda a duniya da FIFA ta sanar. Karan farko da Argentina ta hau kan wannan matakin tun bayan shekaru 6, wacce ta lashe kofin duniya a ƙasar Qatar a shekarar 2022. Argentina ta samu wannan ci gaba bayan nasara biyu a wasan sada zumunta da ta ci Panama da Curacao, ita kuwa Brazil rashin nasara ta yi a hannun Morocco. Faransa, wacce ta doke Netherlands da Jamhuriyar Ireland a wasannin neman shiga Euro 2024, ta koma ta biyu. Brazil, wacce take matakin farko, ta koma ta uku. Ingila, wacce ta ci Italiya da Ukraine, tana ta biyar da Sipaniya a jerin 'yan goman farko. Super Eagles, wacce Jose Peseiro ke jan ragama, ta yi ƙasa a jadawalin ƙungiyoyin da ke kan gaba a taka leda a duniya. Najeriya, wacce ta je ta ci Gini ci 1-0 a watan jiya a wasan cikin rukuni da neman shiga kofin nahiyar Afirka, tana ta 40 a duniya, wacce take ta 35 a watan Disamba. A nahiyar Afirka kuwa, Super Eagles, wacce take ta biyar a baya, yanzu Masar ta karɓi gurbin. Najeriya ta yi ƙasa zuwa ta shida. Ita ma Kamaru ta yi ƙasa daga mataki na huɗu a baya, yanzu tana ta bakwai a Afirka. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairin sa'abi.